An bayyana cewa ɗan wasa Lionel Messi ne kaɗai ya zira ƙwallaye a raga a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai guda ɗaya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona fiye da ɗan wasa Raphinha. A gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai ta shekarar 2011 zuwa 2012, Lionel Messi ya zira ƙwallaye tare da taimako 19. Haka zalika, a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai ta shekarar 2024 zuwa 2025 ɗin da muke ciki, ɗan wasa Raphinha ya zira ƙwallaye tare da taimakawa 17 kawo yanzu. A nan kuma an bayyana cewa koci Carlo Ancelotti yana matuƙar buƙatar dawowa cikin nasara a karawa ta biyu tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Arsenal a mako mai zuwa domin ci gaba da aikinsa a ƙungiyar. Jaridar Marca ta bayyana cewa Carlo Ancelotti zai ci gaba da zama kocin kulob ɗin Real Madrid a kakar wasa mai zuwa idan ƙungiyar ta samu damar kawar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na nazarin yiwuwar siyan ɗan wasan tsakiya Bruno Guimaraes domin maye gurbin Kevin De Bruyne, wanda zai iya barin ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. An bayyana cewa batun sakin kuɗin Guimaraes a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United shine fa miliyan 100. Yayin da aka bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Brazil yana ɗaukar hankalin koci Pep Guardiola. Haka zalika, a nan ma an bayyana cewa ɗan wasa Mohamed Salah da kuma takwaransa Virgil van Dijk suna gab da rattaba hannu akan sabon kwantiragin shekaru 2 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wanda zai tsawaita zamansa a ƙungiyar ta Red har zuwa lokacin bazara na shekarar 2027. Bayan nasarar da aka cimma a kan matsayin tattaunawar kwantiraginsu, ana sa ran 'yan wasan biyu za su miƙa wuya ga ƙungiyar ta Red na tsawon shekaru 2.